Na ji daɗin tattaunawar da muka yi da gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda wannan maganar da ya kawo ta fi mun daɗi akan duk wani abin da zai kawo. Musamman yasa aka yi ta nema na, da aka samo ni muna tare da shi muna zaune, to muna tafiya a mota mun tafi nesa ne. Ya ce abin da ya sa na nemo ka, wata shawara da ka taɓa bayarwa lokacin da muka shekara ɗaya a ofis, mun kira malamai sun ba da shawarwari, kai sai shawara ka ta bambanta. Ka ce duk inda ake illegal mining a jihar nan in tabbatar na gano na tsayar da shi, kada jiha ta koma kamar Zamfara. Ce to wannan abin da ka faɗa ban ɗauke shi da wasa ba. A wannan satin na sa aka binciko min ina ake tonar zinariya ko wani mining a jihar nan illegally, aka gano gurin. Da na tashi za ni sai aka tona ramuka a hanya, aka kakkayar da bishiyoyi, ba yadda za a yi mu wuce mu je wajen, ba za mu iya wucewa mu je wajen ba. Ya ce nan take na ce a nemo min mashin, da mashin za ni, kowa ya hayo mashin, a nemo mashina mu je. Gwamnan jihar Kebbi da shi muke wannan magana. Ya ce kai direba, ya ce yana iya kada wannan, kada ake ko menene, jeep ɗin nan, a shiga haka a tafi. Haka muka shiga cikin dajin nan. Ya ce ina gaya maka malam, da muka isa abin da na fara gani Ghanaians, Chadians, Chinese, mutane daban-daban, foreigners. Na ce ni a matsayina na gwamna ban san da wurin ba, me ke faruwa, waye ku, me kuke yi? Ku duba irin wannan, don Allah, wannan wace irin ƙasa ce? Ya ce na sa aka ɗebe mutanen nan gaba ɗaya, na sauke su gidan gwamnati, sai na ji wanda ya sa su. Sai ga kira daga Abuja cewa mutanen suna da license, an ba su dama su yi. An ba su dama su yi me? Su yi. Ya ce tamani ban sani ba. Ya ce har kai komo rikici muka yi da ministan da ke riƙe da wannan gefen. Na ce mai sam, sai dai a yi abin a kan idona, bai yiwa ga wasu mutane da bindigogi, su ba jami'an tsaro. Kaga dai wato wani abin sai dai lalura ta sa a faɗa mutane. Ya ce to tun daga lokacin na ɗauki mataki, kuma Allah ya taimake ni na samu nasara. Jama'a muna gane wannan? Gwamnan jihar Kebbi ya ce to yau abin da ya sa na nemo ka dai a taimaka min da shawara ɓangaren abin da ya shafi matsalar ƙwaya. Muna so gwamnoni nan arewa za mu yi taro gaba ɗaya domin wannan ƙwayar illata ya wuce inda ya kai. To Allah ya sani na ba shi shawarwari da dama, wasu ba sai na faɗe su ba a nan. Matsalar ƙwayan nan da kake gani, akwai abin da zai faɗo a nan teburin, akwai abin da bai faɗuwa. Idan aka ce da wane da wane ne suke yi, kana musu kallon biri suna maka kallon me? Kun gane ko sai na buɗa? Idan wane da wane suna ciki, wasan kura da kai za su yi ta yi, saboda kullum sun riga sun wuce ka. Ai ba ƙaramin magana ba ce. Wani yana ce mun ko da man fetur bai kawo kuɗin da ake samu cikin harkar ƙwaya nan da nan. Harkar ƙwaya da kayan maye shi yasa jiha ɗaya a arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Jihar arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Ato kowa ai an ga gidanku a buɗe, ba kowa sai ya shiga ba tunda ba ku da kan gado. Kowa shine ba gidan ne a buɗe. Na ce mushi ni a wurina banda matsalar tsaro, nan ka daɗe, banda matsalar tsaro, to babu wani abin da za ku yi wanda ni zan ji daɗi ya mun daɗi irin ku taru a ce Allah ya dawo da hankalinku ma akan abin da ya shafi hankulan al'umma da matsalar ƙwaya. Ko ba haka ba? Don wani abin gaba ɗaya hankalinku baya kai, sai a mai da hankali kan wani abu. Yanzu in ba wanda ya sha ƙwaya ba, a ce mutum yana zabgawa mace bulala, ya cire mata hijabi yana zabga mata bulala, wannan ya dan ƙwaya ne. Ko ba haka ba? Idan mutum bai sha ƙwaya ba, yana iya zindima wa ɗan uwansa bindiga. Duk wanda ka ji yana cewa ɗan bindigan nan aje a gama da su, ina ba shi uzuri saboda bai san abin da yake faɗa ba, bai sani ba. Wa zai gama da su? Kuma da me zai gama da su? Kana da soja yana da magazin guda biyu, bullet nawa ne a magazin? Wannan kuma yana da bindiga mai carbi tana jan ƙasa, shi bullet ɗin ma kamar banza yake.
Yaya makami wasa ne? Babu wanda zai iya gagarar gwamnati, amma kai ka san ba a shirya ba. Su mutanen ƙauyen da kaji ana cewa a yi sulhu, a yi sulhu, su 'yan ƙauyen gara musu sulhu, su 'yan ƙauyen, saboda ba su ga alamun abin zai bari ba. Kai ko shekara 13 bana ta 14 ma aka shigo ana wannan abin, ya ƙare? Ƙaruwa ma yake yi. Ka duba lokacin da Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, yake shiga dajin nan yana musu wa'azi, sai aka ce ma wai shi yake sa su. Mutumin nan fa soja ne, ya yi ritaya ne a mejo, sannan likita ne, ɗan boko ne, ba jahili ba ne, malamin addini ne. Yana ganin yaranmu ne matasa aka ba su ƙwaya aka yaudare su. Idan malamai suka taka rawa wajen yi musu wa'azi, za a samu wasu su dawo, ko da wasu za su ci gaba. In ma yaƙa za a yi, sai a yaƙi wanda suka yi mai suka ƙi dawowa. A cikin wanda suka tuba, sai da ya buɗe makaranta a nan Katari, hanya Abuja, sama da mutum 3,000 'yan bindigan nan suka tuba, suka shiga wannan makaranta, suka fara karatun addini, sun daina wannan abu. Wayanda suke amfana da wannan fitinar, suna cin abinci da ita, ko ka ce suna cin haram da ita, ba za su bari abin ya ɗore ba. Don haka suka rusa wannan abin. Kuma su ba su iya kawo ƙarshen abin ba. Duk wanda kaji ya zauna a Abuja yana cewa a kawo ƙarshen 'yan bindiga, wallahi malam magana yake yi, ya je dajin mana, ko ba haka ba? Bai yiwa ka zauna Abuja kana janar, kana shan AC, ka tura wasu yara, baka san matsalar ba. Da me da me ka ba su na makami? Su nawa ka tura? Inda ka tura su ma sun san wajen? Eh, akwai abin da nake so in faɗa maku, bai faɗuwa ne wallahi, bai faɗuwa wallahi, saboda yanayin da aka samu kai. Amma abin da zan takaita mana a dunkule, ni da nake magana da kai, a wajen irin wannan hayaniyar, irin bala'in da idona ya gani, ba labari ba, wannan bala'in ba a iya kashe shi ta hanyar da kai kake tunani, bai yiwa, domin an riga an bari ya kawo wannan mai matakin. Idan ka san ciwon kansa ya kai lokacin da za a ce kuma da mutum gida ba yadda aka iya, to la an kai wannan matakin. Kila kun gane magana. Wannan shine dan abin da zan ma, kila zaka gane me nake magana. Eh, kawai mutane magana ake da ka. Shi yasa zaka ji an ce an kashe sojoji kaza, ba ƙarya bane, kashe su aka yi. Da za a ninka yawan wa'annan ma, su ma kashe sun za a yi. Abu ɗaya ne in ana so za a yi, a haƙura da duk wanda yake cikin daji, dabba ko ɗan adam, a ƙona dajin gaba ɗaya. To sai dai haka, ko da wanda yake da hannu da wanda bai da hannu, da ɗan adam da dabba, a ƙona kowa, a ƙona komi. A to ƙila da wannan hanya so a sake haihuwa wasu mutane, to ko sai dai wannan hanyar. An fahimci magana? Amma in ba haka ba, matsalar ta wuce yadda kake zato, ta wuce yadda kake tunani. Shi yasa waɗanda kaga suna ƙoƙari da yawa, waɗanda suke sulhun ma sun fi samo nasara. Mutanen da aka sace sama da 300, yara 'yan makaranta, ba 'yan sulhun suka karɓo su ba? Haka suka dawo gida, an karɓo su da sulhun da tattaunawa, saboda matsala ce an bari ta girma. Boko Haram, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce ga wata fitina tana cikin me? Tana cikin murhu. Idan an sa mata ruwa kofi ɗaya za a iya kashe ta, amma in aka bari ta fito waje, ko tankin ruwa nawa aka zuba ba za ta kare ba. Boko Haram ya kare har yau? Bai kare ba. Wani ne yana ofis a zaune, ya ce aje a gama da su. Ba haka aka yi ba? To da aka je aka kare, kila wanda ya je din shi sai aka gama da shi. Shi ne matsalar. Ai ba a shirya ba. Abinda suke cewa masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Wasu mutane suna amfani da in an shiga masifa, a nan suke cin abinci. Ita Amerika za ta so ku daina yaƙi ne? So nawa ake kama mutane da rigar Fulani suna kai hare-hare da rigar Fulani, sai daga baya sai a ga ai ba Fulanin ba ne, gashi an kama su da rigar Fulani. Ba a ce ba Fulanin ba fa, amma kuma akwai ƙarya, akwai Fulanin gaskiya, akwai Fulanin ƙarya a cikin abun.
Sannan Bafulatanin da yake daji, inda tsakaninsa da kwalta wani sai ka yi tafiya kilomita 100 ya ga kwalta. Wa ya je ya kai masa bindiga mai sarrafa kanta? Wa ya kai mai? Kuma meye manufarsa na kai masa bindiga? Ko ba haka ba? Idan mutum ya tashi yana magana ta rashin adalci, akwai rashin adalci a wasu wurare. Ina ganin wasu sun tasa ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Bello Matawalle an tasa shi a gaba kamar ma matsalar tsaron Najeriya laifinsa ne. Ya yi gwamnan Zamfara shekara 4, ba shakka, amma kafin shi akwai wanda ya shekara 8, kuma akwai wannan matsalar. Shi ma kafin sa akwai wanda ya shekara kaza. Sannan wanda yake yi yanzu shi ya kawo ƙarshen matsalar. Ya kamata in za a ɗora laifi a ɗora gaba ɗayansu, amma ba mutum ɗaya ba. Idan ya zama na shi kaɗai ake ɗora wa laifi, to babu adalci. Jama'a, muna gane wannan? Dan ba shi kaɗai ba ne wannan laifin, har shugaban ƙasa, sojoji, ministocin tsaro da duk mai ruwa da tsaki, har malamai ba su fita ba. Kowa yana da rawar da zai taka don a samu zaman lafiya a yankin nan. Amma a mai da shi ministan tsaro Bello Matawalle kamar shi kaɗai ne mai laifi, a'a, ba haka abun yake ba. Ba mutum ɗaya ba ne laifin, kuma ya fi ƙarfin mutum ɗaya ɗauke shi. Jama'a, muna gane wannan? Abin ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ba haka ya kamata ba. Ni wannan ita ce fahimtata. Kowa yana da laifi kuma kowa ya taka rawa. Ana ganin idan an sauke su Buratai za a samu sauƙi. Aka sauke su aka kawo su, ko su ma ana gan an sauke wannan za ka, ba haka ake ta sauke sauke ba. Wannan matsala ni ina ga mafita akan ta abu ne guda uku, guda biyu dai zuwa uku. Abu na farko, mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Masifa ce Allah ya turo mana sakamakon zunubinmu. Ni fahimta ta kenan. Abu na biyu shi.